Shawarar da zan bayar da doka ta ce kawai a je a shirya zaɓe, a je a yi zaɓe, a zaɓi mutane 'yan wajen kawai wanda mutane suka yarda da su. Ya rage ruwan mutanen da aka yi wa haka, a tambaye su ina Yahaya Bello?
Gwamnan Kogi.
Eh, gwamnan Kogi. Yanzu yana ina? Ai kowa yana son ya gama lafiya. Ai rashin clear doka ce take janyowa mutum ya yi abin da yake so. Gwamnan yanzu baka ga gwamnonin ba suka ce an sauke musu nauyi.
Kuɗaɗen da ake tura wa ƙananan hukumomin nan, akwai gwamnoni da yawa da suka riƙa magana har da jihar Kano cewar idan ma an turo musu kuɗaɗen nan fa ba ma ya isa wani lokacin a biya ma ma'aikata albashi.
A wata ƙaramar hukuma.
Wani Wata ƙaramar hukuma sai an mata mace ko. Ya za a iya cike yanzu
A ɗauko na wata ƙaramar hukuma, a ɗauko na wata ƙaramar hukuma a kai wata ƙaramar hukumar ko? To adalci ne?
To yanzu ya za a iya magance wannan matsala idan ya kasance kowace ƙaramar hukuma?
Mutane ba su da mutane ba su da makabarta. Mutane suna neman tsaron su. Kaga mutane da garma. Yakubu, ka san garma? Ka san gara? To da ya ake yin huda, ake sheri da rufi.
Mu je dai.
Ka san da yadda ake yi ko? Kaga mutane suna yi don su samar da hanyar ruwa a garuruwan su. Da garma fa suke haƙa su zubo ƙasa akan hanya. Muna kallo fa, muna kalli, dukkaninmu muna gani. Da gatura ba masu da wulbaro inda za su ɗebi ƙasa su je su cike. Kana ji kana gani ruwa yana rusawa mutane gidansu, yana faɗuwa kansu, suna mutuwa. Kana ji kana kallo mutum ba shi da lafiya yanzu a gidaje, mutum yana wari, an rasa yadda za a je a ɗauke shi. Abin da ya kamata karamar hukuma ta ɗauka da zai ta kai asibiti, kana nufin wai sai ka tafi jiha ka ɗauki kuɗin wannan mutanen ka je ka kai wa wani? Ba zai yi ka kalli mutane babu karamar hukumar da a Kano ta Kudu, ni inda na fito, take da ƙasa da mutane 250,000, ka ce duk cikin mu da hankali da za mu iya yin tasarrafi da abin da aka aiko mana.
Mr. Baka asa tambaya ta ba.
Cewa me?
Cewar ƙananan hukumomin da aka gano idan an turo adadin kuɗin da ake basu ba zai isa su biya ko albashin ma ma'aikata ba. Ya za a yi da wannan gabar?
Sai a tambaya me yasa. To me yasa ake yin haka? Me yasa ba sa isa din? Ba ka zaton ƙananan hukumomin an ɗebo musu ma'aikata daga wani wurin, an je an cika musu, kawai ana biyan su, ba 'yan ƙaramar hukumar su bane?
Kenan akwai ghost workers kenan a duk inda aka samu irin.
Ba ma wai ghost workers ba, wanda ba 'yan ƙaramar hukumar bane sun je su. Ai akalla alal akalla ya kamata a ce daga level na 1 zuwa na 6 ko na 7 duk 'yan ƙaramar hukumar ne. Duk inda kuɗin yake karewa a je a sa shi a yi deduction ɗin da ba shi da amfani. Ai amma ma'aikatan ƙananan hukumomi kowa ya san daɗewar da aka yi ba a ɗaukar ma'aikata da yawa. A fito da zahiri, a je a yi thumbprint, a yi yadda ke ka gani a zahiri mutum nawa suka rage, ita karamar hukumar nawa ne rage mata. Ai yanke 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 yanken da ake yi ne yake janyo haka. Kuma musamman ma'aikatanmu na ƙananan hukuma, ƙananan hukumomi na ƙauyuka ga baki ɗaya, da yawa ma'aikatan ma baka san su ba, baka ma san daga ina suke ba, ba ma sa zuwa. Kawai mutum yana zaune ko kuma suna zaune a gidansu ya zuba mutum 10 kawai, mu sun tafi kawai wannan karamar hukuma, sai dai kawai alaji shiga musu, ba ma a suke zuwa su je su karɓi kuɗi ba. Kuma an bar mutane a ƙananan hukumomin haka, ba su suka zaɓi wakilansu ba.
Wannan dalili a wanda sun ga shine ya janyo wasu ƙananan hukumomi ake cewa ba sa iya ma ɗaukar ɗawainiyar kansu ta
Duk da irin waɗannan ɗin, duk da irin waɗannan ɗin.
Distinguish.
Amma ina tabbatar maka a zauna, in ma kuɗin albashi za ta iya biya kawai na wannan karamar hukuma, ta biya 'yan wannan karamar hukuma. Ai komai yana tahowa.
Mai girma.
Ka saurara ka ji, ita dimokuraɗiyya maturing take yi, tahowa ake yi. Da farko da farko sarakunan gargajiya ne suke shugabantar al'umma. Bature ya zo shi ya kama shugabantar al'umma, mutane suka tashi suka yi wa Bature tawaye, sai da suka kore shi, yana ji yana gani mutane baƙaƙe wulik da su, ya dawo musu da mulki hannunsu. Ka gane? Aka zo aka kama rigimar soja yana kwatar kawai soja haka kawai rana guda kawai. Ban san ka karanta littafin marigayi shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa, Shehu Shagari ba. Wannan shahararren littafin sa, ka daure ka karanta shi. Ya ce shi da aka yi masa juyin mulkin, bayan daga baya ya ta ji, ya ji an ce wai Abacha, ya ta tunanin wannan suna daga ina ne ma kuwa, shi ya sanar. Abin da nake nuna ma kai ba mu an kawo nan garin Dominic Oneya, Ogunata Oneya, an kawo Abu Shekari a Kaduna ko ina ne?
A nan.
To an kawo Isha Shekari ko Isha ko.